Ce alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Ce alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
To, dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki.
Shehu ya ce dukan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki.
Mai kowa mai komi.
Mai kowa mai komi.
Wanda ya kawo mu a wannan lokaci da muke ciki.
Wanda ya kawo mu a wannan lokaci da muke ciki.
Kuma a wannan rana.
Kuma a wannan rana.
Ta Laraba.
Ta Laraba.
A shekara ta 1400
Shekara ta 1400 Da 46.
da 46. Bayan hijirar manzo Allah sallallahu
Bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
A shekara ta inna haza la rizquna ma lahu min nafad.
Shekara ta inna hadha la rizquna ma lahu min nafad.
Ko kuma shekara ta sirrin zariya.
Ko kuma shekara ta Sirrin zariya.
sirrin zariya. To, wanda kuma yake
Wanda kuma yake
ta yi daidai da shekarar miladiya.
Ya daidai da shekarar miladiya.
14 ga watan 8.
14 ga watan 8.
Shekara ta 2024.
Shekara ta 2024.
To, alhamdulillah, abin da yasa
Shehu ya ce alhamdulillah, abin da ya sa
ko da ma nika son mu tantance wanga kwanan watan.
Ko da ma abin da ya sa shehu ke sa tantance wannan kwanan watan.
Saboda
Saboda
a lokaci ne mai muhimmanci.
Lokaci ne mai muhimmanci.
A gare mu.
Gare mu.
Saboda waɗannan bayan Allah.
Saboda waɗannan bayan Allah.
Waɗanda sun haka mana wannan ziyara.
Wanda suka kawo ma shehu wannan ziyara.
To, ziyara ce mai muhimmanci.
To, ziyara ce mai muhimmanci.
Kuma ziyara ce mai sirri.
Kuma ziyara ce mai sirri.
Ga halara ga baki ɗaya.
Ga halara ga baki ɗaya, alhamdulillah.
Saboda kamar yadda an ka al'adanta duk shekara.
Saboda kamar yadda an al'adanta duk shekara.
Su jama'ar garin Wawu.
Su jama'a garin Wawu.
Da kuma garin Gafara.
Da kuma garin Gafara.
Su ne jama'a na farko.
Su ne jama'a na farko.
Waɗanda ka fara kawo ziyara.
Waɗanda ka fara kawo ziyara.
Cikin irin ziyarorin da an ka saba kawo duk shekara.
Cikin irin ziyarorin da aka fara kawo duk shekara.
To, kuma ko bana haka Allah ya kaddara.
Da kuma ko bana haka Allah ya kaddara.
Allah ya sa.
Allah ya sa.
Su sun ka buɗe muna wannan ziyara.
Su sun ka buɗe mu shehu wannan ziyara.
To, saboda haka.
Saboda haka.
Muna barka da zuwa.
Shehu ya ce yana muku barka da zuwa.
Ga waɗannan jama'a.
Da waɗannan jama'a.
Na garin Wawu.
Na garin Wawu.
Kuma Gafara.
Da kuma Gafara.
Musamman jagoransu.
Musamman jagoransu.
A Malam Ishaqa.
Shi shehu Malam Ishaqa.
Da kuma Liman Ibrahim na garin Wawu.
Da kuma Liman Ibrahim na garin Wawu.
Da kuma liman na garin Gafara.
Da kuma liman na garin Gafara.
Da na'ibi.
Da na'ibi.
To, da duk sauran jama'ar da suka
Da duk sauran jama'a da suka zo, shehu ya ce kullum bi ismihi wa ainihi.
To, duk muna musu sannu da zuwa.
Shehu ya ce yana muku sannu da zuwa.
Da wannan ziyara taku.
Da wannan ziyara taku.
Mai albarka.
Mai albarka.
Kuma ka mance.
Shehu ya ce kuma kai ya mance.
Da kuma babban sha'irin shehu.
Da kuma babban sha'irin shehu.
Shine Malam Rabi'u Ɗanladan.
Shine Malam Rabi'u Ɗanladan.
Duk suna nan tare gaba ki.
Duk suna nan tare da mu baki ɗaya, alhamdulillah.
To, alhamdulillah.
Shehu ya ce alhamdulillah.
Wannan ziyara.
Wannan ziyara.
Ziyara ce mai muhimmanci.
Ziyara ce mai muhimmanci.
Gare mu ƙwarai da gaske.
Gare mu ƙwarai da gaske.
Saboda waɗannan jama'a.
Saboda waɗannan jama'a.
Dukkaninsu.
Dukkaninsu.
Masoya shehu ne.
Masoya shehu ne.
Kuma dukkaninsu.
Kuma dukkaninsu.
Arifai ne.
Arifai ne, alhamdulillah.
Waɗanda suke.
Waɗanda suke.
Suna cikin bancin kasancewa su 'yan ɗariƙar Tijjaniya.
Bancin kasancewa su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne.
Da kuma faila.
Da kuma faila.
Kuma 'yan sirrin faila ne.
Kuma 'yan sirrin faila ne, alhamdulillah.
Wannan ko babban arziki ne.
Wannan kuma babban arziki ne muka samu, alhamdulillah.
To, Allah ya saka musu da alheri.
Shehu ya ce Allah ya saka musu da alheri.
To, saboda haka ita dai.
Shehu ya ce saboda haka ita dai.
Wannan ziyara tasu.
Wannan ziyara tasu.
Yadda ta zama mabuɗi.
Yadda ta zama mabuɗi.
To, muna addu'a.
Shehu ya ce yana addu'a.
Dukkanin ziyarar da za ta biyo baya.
Dukkanin ziyarar da za ta biyo baya.
Har ƙarshen wannan shekara.
A ƙarshen wannan shekara.
Allah ya ba su falalarta.
Allah ya ba su falalarta.
Ga baki ɗaya.
Amin. Alhamdulillah, ga baki ɗaya.
Kuma dukkanin irin himmarsu.
Kuma dukkanin irin himmarsu.
Da hidimarsu.
Da hidimarsu.
Da ƙoƙarinsu.
Da ƙoƙarinsu.
Wanda suka yi mahalara.
Wanda suka yi mahalara.
A ko da yaushe.
A ko da yaushe.
To, Allah ya saka musu da alheri.
To, Allah ya saka musu da alheri.
Allah ya karɓa.
Allah ya karɓa.
Allah kuma ya biya su.
Allah kuma ya biya su.
Kuma ya lullunka musu.
Kuma lullunka musu.
Ga baki ɗaya.
Ga baki ɗaya, alhamdulillah.
To, su dai ba Ba sai mu yi musu wani dogon majalisi ba.
Shehu ya ce to su dai. Shehu ya ce ba sai musu dogon majalisi ba.
Saboda dukkanin su mun riga mun ce arifai ne.
Saboda Dukkanin su shehu ya riga ya ce arifai ne.
Masana halara ne.
Masana halara ga baki ɗaya.
To kaga.
To kaga.
Ai su ma addai a ce suna, ko da yake su kama yamma sauran Jama'a ko sauran al'umma majalisi.
Shehu ce ko da ke su kama yawan jama'a ko sauran al'umma majalisi.
To saboda haka, ko da ba mu ce komi ba, mun kaɗai gaisa,
Saboda haka, ko da shehu bai ce musu komi ba, shehu ya ce an kaɗai gaisa da su, To wannan ya isa, alhamdulillah.
to wannan ya isa. To amma dai, a taƙaice,
To amma dai, a taƙaice,
ina ƙara godiya ga Allah
shehu ya ce yana ƙara godiya ga Allah
da dukkanin sauran 'yan halara gabaki ɗaya.
Da hadisan dukkanin sauran 'yan halara gabaki ɗaya.
Kuma muna ko da yaushe muna roƙon Allah
Ko da yaushe muna roƙon Allah
wannan sirri na wannan halara ta Qudusiyya, Allah ya ƙara bunƙasa shi, kuma Allah ya ƙara yaɗa shi, kuma Allah ya ƙara sanar da shi ya.
wannan sirri na wannan halara ta Kudusiya, Allah ya ƙara bunƙasa shi, kuma Allah ya ƙara yaɗa shi, Kuma Allah ya ƙara sanar da shi ga al'umma, alhamdulillah.
To me yasa muka ga addu'a?
Shehu ya ce to me yasa muka ga addu'a?
To muna yin ta ne
Shehu ya ce muna yin ga addu'a ne
saboda mun san irin arziki da kuma irin alheri wanda a cikin wannan halara.
saboda mun san irin arziki da kuma irin alheri Wanda a cikin wannan halara.
To shi yasa muka addu'a ko da yaushe
To shi yasa shehu ya ce muka addu'a ko da yaushe
Allah ya yaɗa wannan sirrin, don duk wanda ya kai gare shi, hakika ya yi arziki a cikin wannan zamanin.
Allah ya yaɗa wannan sirri, dan duk wanda kai ga wannan sirri, hakika ya yi arziki A cikin wannan zamani.
Hakika abin da aka nema
Hakika abin da aka nema a cikin wannan zamani na sirrin Allah, To ya same shi, alhamdulillah.
na sirrin Allah, to ya same shi. To shi yasa
Shehu ya ce to shi yasa ko wani zamani
kowane zamani su mutanen Allah waɗanda sun kasa abin da aka nuhi
su mutanen Allah waɗanda suka sa abin da aka nuhi suna neman mutanen Allah waɗanda Allah ba a sararin shi a cikin wannan zamanin nasu, don sun san cewa
suna neman mutanen Allah waɗanda Allah ya ba asiraran shi a cikin zamanin su, don sun san cewa ba za su samu waɗannan asiraran
ba za su samu waɗannan asiraran ba da zamanin su ba in ba su sadu da masu asiraran nan na zamanin su ba.
na zamanin su ba in ba su sadu da waɗannan To shi yasa zamanin Shehu Tijjani
To shi yasa zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kasance
ya kasance manyan malamai da manyan waliyai sun sadu da Shehu Tijjani,
manyan malamai manyan waliyai sun sadu da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu,
kuma da sun ka gane sirrin da Allah ya bashi, sun ka sallama mishi, kuma sun ka rabbanta da wannan arzikin da Allah ya bashi.
kuma da suka gane sirrin da Allah ya bashi, suka sallama mishi, kuma sun karabanta Da wannan arzikin da Allah ya bashi.
Haka nan kuma zamanin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu,
Haka nan kuma zamanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, su ma manyan malamai
su ma manyan malamai da manya-manyan shehannai
da manyan manyan shehannai da suka gano shi, suka gane sirrin da Allah ya bashi Ibrahim na wannan halara ta ubudiyya, da sun sallama mishi, kuma da yawa sun rabbanta da wannan arziki, alhamdulillah.
da sun ka gano shi, sun ka gane sirrin da Allah ya bashi na wannan halara, to sun sallama mishi, kuma da yawa sun rabbanta da wannan arziki. To kuma haka sunna Allah take.
To kuma haka suna Allah take.
Kowane zamani ya zo, Allah ba zai daina bayyanar da mutanen shi ba.
Kowane zamani ya zo, Allah ba zai daina bayyana da mutanen shi ba a kowane zamani.
To su kuma jama'ar wannan zamani
To su kuma jama'a wannan zamani su sani aikin su ne su nemi wannan sirrin da Allah
su sani aikin su ne su nemi wannan sirrin don su samu wannan arzikin, su rabbanta da wannan da Allah ya kawo a cikin zamanin su.
don su samu wannan arzikin, su rabbanta da wannan alheri da Allah ya kawo a cikin zamanin su.
To wannan zamani da muke ciki, ko da yaushe muna ta jaddada muna ma mutane
Wannan zamani da muke ciki, ko da yaushe wanda zai zama mutane cewa ma wani ƙarni ne wanda Allah ya kawo manyan asirarai ne a cikin shi, kuma cikin shi ne Allah ya bayyana da halar shi ta ƙarshe, ita ce halara ta biyar, kuma ya bayyana da mai wannan halara, alhamdulillah.
cewa fa wani ƙarni ne wanda Allah ya kawo manyan asirarai a cikin shi, kuma cikin shi ne Allah ya bayyana da halar shi ta ƙarshe, ita ce halar ta biyar, kuma ya bayyana da mai wannan halar Shine Maulana Shehu Aliyu.
Shi ne Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Saboda haka
Shehu ya ce saboda haka har yanzu jama'a
har yanzu jama'a suna nan suna rabbanta da wannan arziki.
suna nan suna rabbanta da wannan arziki.
Kuma hakika wanda ya same shi, to shi ya rabbanta da dukkanin arzuka waɗanda sun ka gabata, tun daga na halar Shehu Tijjani na ɗariƙar Tijjaniya, na halar Shehu Ibrahim na Faila, sannan da wannan namu na sirrin Faila.
Kuma hakika wanda ya same shi, to shi ya rabbanta da dukkanin arzuka waɗanda suka gabata, tun daga ranar Shehu Tijjani na ɗariƙar Tijjaniya, da ranar Shehu Ibrahim na Faila, da wannan namu Na sirrin Faila.
To saboda haka waɗannan jama'a ina musu murna
To saboda haka waɗannan jama'a, Shehu ya ce na muku murna kuma
saboda zaɓin da Allah ya yi muku,
saboda zaɓin da Allah ya muku, alhamdulillah.
Ya sa ku a cikin wannan halara
Ya sa ku a cikin wannan halara ta Kudusiya, ya zaɓe ku, ya sanar da ku
ta Ƙudusiyya, ya zaɓe ku, ya sanar da ku mai sirrin wannan zamani naku,
mai sirrin wannan zamani naku, shi ne Maulana Shehu Ali qaddasallahu sirrahu, kuma kun ka gane shi, Kuma kun ka sallama mishi, alhamdulillah.
shine Maulana Shehu Ali, kuma kun ka gane shi, kuma kun ka sallama mishi. To wallahi wannan arziki
To wallahi wannan arziki ne Babu abin da ya kai ga wannan arziki.
babu abin da ya kai gare shi. Duk abin da mutum zai faɗa wanda an rayu yanzu, to bai kai ga wannan ba.
Da abin da mutum zai faɗa wanda a raya yanzu, To bai kai ga wannan arzikin ba.
To saboda haka, abin da ya rage gare mu gaba ɗaya,
Shehu ya ce saboda haka, abin da zai gare mu gabaki ɗaya, mu da a cikin wannan tahiya, To mu kula da ita da gaske.
mu da a cikin wannan tahiya, to mu kula da ita da gaske. Mu fahimci abin da Shehu ka so, mu tsaya akan shi.
Mu fahimci abin da Shehu ka so, Mu tsaya a kansa.
Saboda in ba haka nan an kai ba, arzikin ba zai kammala ba.
Saboda in ba haka nan an kai ba, Arzikin ba zai kammala ba.
Babu abin da Shehu ka so gare mu illa mu tsaya da kyau akan addinin mu na musulunci, mu riƙe ɗariƙar mu ta Tijjaniya da kyau, duk mu hita batun wasu abubuwa waɗanda an ka kawo na ƙare-ƙare a cikinta waɗanda babu su a ciki.
Babu abin da Shehu ka so gare mu illa mu tsaya da kyau akan addinin mu na musulunci, mu riƙe ɗariƙar mu ta Tijjaniya da kyau, duk mai tabbatar wasu abubuwa wanda aka kawo na ƙare-ƙare a cikinta Wanda babu su a cikin sharuɗin ɗariƙa.
Haka nan mu tsare failan mu da kyau, mu san abin da Shehu Ibrahim ya zo mana da shi,
Haka nan mu tsare failan mu da kyau, mu san abin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bayyana da shi, ya zo mana da shi a cikin faila, Kuma mu tsaya gare shi.
ya zo mana da shi a cikin faila, kuma mu tsaya gare shi. Duk wani abun da ba shi ba, mu aje shi, sannan mu dawo mu kama abubuwan da Shehu ya zo mana da su na sirrin faila, saboda da su ne za a samu sirrin wanga zamanin.
Duk wani abin da ba shi ba, mu aje shi, sannan mu dawo mu kama abubuwan da Shehu ya zo mana da su na sirrin faila, saboda da su ne Za a samu sirrin wanga zamani.
Wannan halara ta kudusiya, da su ne za a samu tariki cikin ta.
Wannan halara ta kudusiya, da su ne Za a samu tariki ciki.
Kuma wanda ya samu tariki cikin ta, to ya samu tariki a cikin Allah.
Kuma wanda ya samu tariki cikin ta, to ya samu tariki a cikin Allah, alhamdulillah.
To Allah ya taimake mu.
To Allah ya taimake mu.
Za mu takaita saboda tunda nan za su kwana, kuma muna tare da su har zuwa
Shehu ya ce za a takaita tunda nan za su kwana, kuma Shehu yana tare da su har zuwa gobe, Insha Allah.
insha Allah. To za mu takaita haka nan.
Shehu zai takaita haka nan, alhamdulillah.
Amma dai muna ƙara musu godiya ƙwarai da gaske.
Shehu ya ce na ƙara muku godiya ƙwarai da gaske.
Kuma soyayyar mu tsakanin mu da ku, mun tabbata soyayya ce ta Allah.
Kuma soyayyar Shehu tsakanin Shehu da ku, Shehu ya ce ya tabbata Soyayya ce ta Allah, alhamdulillah.
Babu abin da ya sa kun ka zo nan
Babu abin da ya sa kun ka taho nan in ba Allah ba, In ba soyayya Allah ba.
in ba Allah ba, in ba soyayya Allah ba. To saboda haka, mu ma muna son ku saboda Allah, kuma a cikin Allah.
To Shehu ya ce saboda haka, Shehu ya ce shi ma Shehu yana son ku saboda Allah, alhamdulillah, Kuma a cikin Allah.
Allah ya tabbatar da mu haka tun daga nan duniya har mu tashi lahira gabaki ɗaya.
Allah ya tabbatar da mu haka, alhamdulillah. Tun daga nan duniya har mu tashi lahira, alhamdulillah, Gabaki ɗayan mu.
To muna godiya sosai, Allah ya saka Allah ya saka muku da alheri.
Shehu ya ce muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alheri.
Sai mu cika da Fatiha da
Shehu ya ce mu cika da fatan salatul Fatiha da Kudusiya.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.